Mace na sha ta kuma har na baki, lamarin wasu na daban haushi, in na ji dole ne zan saki. Dubo alama a fuskata, wallahi zaki san na soki. Ki bar batu na wasa, buri na ni in ganki dama.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Dakan Daka, wallafar Hadiza Di Auta. Jiki babu kuzari na ja kafafuwa na muka fito. Cikin sauri ta rufe wurin da mukulli, tana mitar wai mun yi mata rainin hankali. Umar ya mayar da hannuwansa a baya yana tako a hankali, kansa ƙasa yana feso iska daga bakinsa. Idona a kansa bayan matar ta wuce ta gaban mu tana ta masifa har da ƙoƙarin bangaje ni, sai da na janye mata. Cikin ɗan lokaci na yi hanzarin sauƙi ajiyar zuciya, sannan na sha gaban Umar ina cewa, me ka fahimta game da waccan matar da bayanin da ta yi mana? Ni fa ina zargin bata san aikin ta ba ne kawai, domin babu likitan arziki da zai duba Sakina ya ce wai tana da budurci, domin ni da Nura duka shaida ne akan cikin da ta samu, wanda shine ya siyo magani da hannunsa na bata ta sha cikin ya zube. Wallahi ni ƙarya ake yi min, ban taɓa lalaci da kowa ba, ballantana wani ya yi min ciki. Idan ma ba ku yarda ni budurwa ba ce, to ku kai ni wani wurin a sake duba ni mana. Ai wanda ya mutu ake yi wa ƙarya, da raina ba za a laƙaba min sharri ina kallo ba. Uban wa kika ajiye da zai miki sharri? Maganar Umar kenan kafin tawa cikin rawar murya na ce, yan Sakina, ni ce zan yi miki sharri? Harara ta wargo min daidai lokacin innar Musa ta ƙaraso inda muke. Fuskar ta ɗauke da mamaki kafin ta yi min tambayar me yake faruwa. Kasancewar bana son a ji mutuwar sarki a bakina, shiru na yi rungume da hannuwa na ƙirji, na shiga zuƙo numfashi saboda matsananciyar damuwar da nake jin ta yi min lallaɓi da bargon tashin hankali. Sakina ce ta yi mata bayani cikin kuka saboda Umar ma shiru yayi domin yanayinsa karara ya nuna sanyin jikinsa. Antije ta yi min kazafin na san maza har na yi ciki an zubar. Bayan kuma wallahi innar Musa ni ban taɓa yin zina ba tunda nake a rayuwata. Sun kawo ni nan an duba ni, ko matar ta yi musu bayanin gaskiya amma ba su yarda ba. To wallahi duk wanda yake nema na da sharri Allah ya fi shi. Tunda ban san me na aikata ba aka ce na yi, to wallahi ban yafe ba. Kanta da Umar yayi a fusace zai make ta, hakan ya saka ta yi hanzarin datse zancen. Ta lafe a bayan innar Musa da ta shiga tsakaninsu. Umar ya shiga nuna ta da hannu alamun kashedi, amma ya kasa farta ko da kalma ɗaya. A ƙarshe sauke hannunta yayi yana kwafa ya bar wurin cikin takun sauri. Ni kan motsin kirki na kasa illa kallon gefe da nake yi. Ina sauraron rarrashi da innar Musa take yi wa Sakina, tana ci gaba da zantukanta na rashin daraja a kaina. A ƙarshe jan kafafuwa na na fara yi, ina jin wani ɗaci a makoshina saboda kaina ya kulle. Bayan takaicin lafuzan Sakina har da haushin matar ta duba ta, wacce ko sunanta ban sani ba, amma ta gama kai ni bango ta jingine. Tsabar rainin hankalin da suka yi min, musamman ƙaryata ni da ta yi kai tsaye akan ɗan guntun saninta na bogi, wanda har cikin zuciyata ban gamsu da karatunta ba, ballantana aikin da ta yi babu sanin makamarsa. Ina tafe ina layi na tarar da Umar tsaye da wani security suna tattaunawa akan matar, inda da kunnuwa na na ji security yana yi wa Umar bayanin matsayinta a cikin asibitin, wanda bana raba ɗayan biyu a kansa ne ya tambaye shi domin ya ji tabbacin ta san kan aiki ko ka bige ne kawai. A na tsinci sunanta wai Dr. Ramata. A take na tuna da na ji ta ambaci sunanta a lokacin take mana tsiwa. Na matso wurinsu cikin sanyin gwiwa ina cewa, amma baba, kamar bata san aikin ta ba ko? Ina, ai in baki labari diyata, kaf asibitin nan tana iya ja da kowa. Dalilin haka hatta su kansu likitocin suna sara mata akan kwazon aikinta da ilimin da ke cikin kanta. Kwanaki ma har lambar girma ta samu saboda bata wasa da aikinta. Ga kirki da hannun kyauta, kowa nata ne a cikin asibitin nan. Kallon juna muka yi da Umar, sannan na yi gaba na bar su, saboda a cikin maganganunsa na fahimci kamar akwai fadanci, domin na zargi yayyafin kuɗi take yi masa, shi yasa yake ƙoƙarin wanke ta, baya son a ga laifinta. Wayata na ji ta fara ƙara, cikin sauri na fiddo ta a jaka, sannan na samu wani wuri kan doguwar baranda na zauna ina haki. Eh, ki zo gane ta wurin GOPD. Okay, to shikenan, sai kin ƙaraso. Na datse kiran, sannan na yi shiru ina nazarin abubuwan da suka faru a raina, domin na kasa gazgata bayanin Ramata, ballantana shirman da Sakina take yi mai kama da tabuwa ko kuma na fassara shi da rashin kunya kai tsaye, domin alamunta bai nuna tana shaye-shaye kamar yadda Bansi ya ce tana yi ba, ballantana na ce ko a cikin maye take bata cikin hayyacinta. Binta ta karaso inda nake da murmushi ɗauke akan fuskarta tana faɗin, wato shan iska kike yi ko? Shi yasa kuka bar mama ita kadai sai yan dubiya. Kallonta kawai na yi, amma ko yaƙe bata samu ya hau kan fuskata ba, saboda ko ni ba zan iya siffanta wani irin hali nake ciki a wannan lokacin ba. Har ta zauna idanta a kaina, ni ma nawa a kanta ko kiftawa babu, cike da jarumta na farta, ashe kin zo, saboda Muƙamuƙaina da nake jin sun datse, da ƙyar na iya ɗaga bakina na yi maganar. Madauki minti 2 babu wanda yi magana kafin Binta ta katse shirin da cewa, "Wai me ya faru ne? Na ji wasu a cikin masu zuwa duba mama suna zancen an yi faɗa har Umar ya daki Sakina." Furzar da numfashi mai sauti na yi tare da yin tagumi kafin na goge wani sabon hawayen da na ji ya sako min na ce, "Sakina ce yau ta zo da wani sabon siddabaru. Wai bata taɓa sanin ɗa namiji ba a rayuwarta, sharri na yi mata kuma ita bata san ta yi ciki ba." Shiru Binta ta yi tsawon mintuna kafin ta gayyato wani murmushi akan fuskar ta ce, "Wato duk yadda kike tunanin yarinyar nan karama ce, ta ninka ki a wayo Laila. Dama a zuciyata na jima ina zargin cikin Sakina kamar shiri ne, duba da yadda har ta yi gangancin barin ki same ta a jikin Nura suna kwance a gado ɗaya. Wallahi ko na rantse ba zan yi kafara ba akan Sakina ce ta tsara cikin, kuma ita ce ta shirya komai har ta taka rol ɗin duka domin ta fito da sakamakon da take hasashen samu, kuma ta yi nasara. Duk da zuciyarki mai kyau ce ta yi miki huɗubar tausayin rayuwarta da rufin asirin Nura da kare mutuncin gidanku, amma inda gizo yake sakar shi Nura idan ya ji tuggun kai tsaye zai fahimci kalar makircin da ta shirya wa rayuwar aurenki ne. Kina nufin zai sake ta idan ya ji? Ko bai sake ta ba kimar ta zai zube, kuma zai ji tsoron ki zargi da shi ta hada baki suka yi miki dan waken zagaye." Jikina yana rawa na fara lalubo nambar sa cikin call list. Ta yi hanzarin riƙe min hannu tana cewa, "Me zaki?" Kai tsaye na bata amsa da cewa kiransa zan yi na faɗa masa komai saboda ya zo ya ji bayan da likita ta yi mana akan cewa budurwa ce ba taɓa sanin wani ɗa namiji ba. Dai na gaggawa, ai matakin naki ne a hannunki, ba sai kin nemo shi a nan ba, tunda ta tabbatar bata san maza ba kuma bata yi ciki ba, bayan kuma ta haɗa makircin da kika yage wa kanki rufa kika lallaba mata, to a kansa zaki juye fushinki cikin lumana. Ta yaya Binta? Ni na fi son kawai ya sake ta, abin da zai yi min kenan na rage jin ɗacin da nake ji a zuciyata. Wani kallo na ga ta yi min kafin ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ita gaskiya fa a hankali take bayyana kanta, ba sai kin yi gaggawa ba Laila. Ina jin da ita ce ta yi kullun kuma yanzu ta kwance abinta da hannunta ko? To ki zuba mata ido, ita da kanta za ta kawo lokacin da asirinta zai tono. Sai dai kuma na yi matuƙar mamaki a lokacin da na je asibitin da Nura ya kai ta, domin Dr. Khalil ya tabbatar min da tana ɗauke da ciki, saboda shine ke duty a lokacin, kuma shine ya duba ta bayan ta kawo masa takardar awon da ya saka ta ta yi. Kika sani ko da shi aka haɗa baki?" Na yi hanzarin bata amsa a zafafe. Shiru ta yi na ɗan lokaci kafin ta ce, "Ba na zaton hakan gaskiya, saboda na jima da sanin sa mutum ne managarci. Akwai dai abin da ya faru, dan duk yadda aka yi Sakina ta yi cikin da gaske, domin ba na zaton zai goyi bayan ta idan har babu cikin ba zai tabbatar min da akwai shi ba. Ni fa lamarin yarinyar nan ya fara kwance min kai Binta, baki jin take rantsuwa ba bayan ta gama jero min kalolin Allah ya isa. Ban san me na yi wa Sakina ba a duniya. Karatun nan da take yi ita ce ta nuna tana ra'ayi. Ganin ina da iko akan hakan na ɗora wa Nura nauyin komai. Ashe ruwan dafa kaina na ɗauko ban da masaniya. Da a ce mama tana da lafiya, na san da za ta yi Allah wadai da wannan harƙalla, saboda ta nuna miki ba ta son rayuwar Sakina a tsakanin ku tun kafin a fara. Amma kika rufe ido kika kwaso ta ta daɗin baki. Yanzu idan ta samu labarin abubuwan da suka faru, a ganin ki ba za ta ga laifin ki ba?" Shiru na yi mata saboda tuna lokacin da muka yi takaddama kafin mama ta aminta da barin Sakina ta zauna a tare da mu, wanda na sani ko ba a faɗa ba ni ce silar faruwar duk matsalolin. Amma da Sakinar ta min halacci za ta ninka ƙaunarta a gare ni ko don ladar riƙon amanar da muke yi mata a cikin gidan. Yanzu ma bata ɓaci ba Binta, domin za ta bar gidan daga yau kamar yadda na kawo ta. Na yi maganar cikin fita hayyaci don na kasa nutsuwar da zan yi wani tunanin kirki idan ba na raba Sakina da Nura ba ta kowace hanya. Binta bata tanka ni ba har zuwa lokacin da Umar ya katse mana shiru da cewa, "Anti Binta, ashe kin zo?" "Eh, na zo Umar." Zama yayi kusa da ni yana shafa kansa tare da sauke ajiyar zuciya. Ya fara magana cikin wata kalar murya mai ɗauke da damuwa. "Anti, batun Sakina ne ya kawo ni. Yanzu muka rabu da wanda na sa ya sake duba min ita, kuma maganar ɗaya ce, don ya tabbatar min budurwa ce bata taɓa sanin ɗa namiji ba." Kirjina ne ya shiga bugawa sanadin maganganun Umar da na kasa tantance a wanne mazauni zan zuba na tantance. Babban abin da ya sa na shiga ruɗu shine ke da kika ce ta san Nura har yayi mata ciki, wanda ban yi zaton zaki yi mata sharri ba don wata hatsaniyar da ta haɗa. Idan ma zamanta da ku ne ba kya so, ni daga yau na haramta mata zaman gidan. Yanzu ma na tura ta gidan ta kwaso kayanta ta koma gida. Shi ma Nuran zan haɗa shi da Baba Mamman domin a yi zama da shi a warware auren. Ina ji daga haka babu wani tarnaƙi ko? Saboda bana so dukkan abin da zai janyo mana lalacewar zumuncin mu bayan wannan tashin hankalin da muke ciki akan ciwon mama. Don haka ki yi haƙuri anti, insha Allahu irin wannan matsalar ba za ta sake faruwa ba. Ajiyar zuciya na sauke saboda kaina ya kulle da zantukansa masu kama da yabo bayan harshen damo. Watakila fahimtar da Binta ta yi min kamar ba zan iya furta komai ba, hakan yasa ta yi dogon nishi a daidai lokacin da yake ƙoƙarin tashi. Cikin sauri ta ce, "Dakata Umar, kada ka yi gaggawar yanke irin wannan hukuncin, saboda kai da mu duka ba mu san abin.
Abin da Allah yake nufi da wannan badakalar ba. Kada ka ɗauke Sakina daga gidan saboda yanzu matar aure ce, kuma daga kai har Laila ba ku da wani iko a kanta sai abin da mijinta ya zartar. Don haka ka bari abu komai a hankali har mu je inda matsalolin za su warware. Amma batun cikin da ka ji a bakin Laila, ita Sakinar da kanta ta tsara komai, duk da mu har yanzu ba mu tabbatar da gaskiyar zancen ba, saboda yana da kyau a zauna da ita. Idan ma ta kama a haɗa su wuri ɗaya ita da Lailar a yi, domin ta yi bayanin yadda aka haihu a ragaya a lokacin da ta kai kanta ɗakin Nura, sannan kuma ta bi shawarar ƙawarta ta ƙaƙaba wa kanta cikin da ta faɗa da bakinta tana da shi, domin a gabana na je gidan a ranar da ta furta wa Laila tana ɗauke da juna biyu, wanda ta tabbatar da cewa Nuran ne ya yi mata shi sanadin ganin da ta yi masa a cikin ɗakin sa har akan gadon su na barci. Kai kai kai, wai ina ake so mutum ya saka kansa ne daga wannan sai wannan? Ni fa gaba ɗaya kun fara zautar da ni da waɗannan hargitsatsin batutuwan masu wuyar fassaruwa wallahi. Ita ta rantse da bakinta akan bata san ta yi ciki ba, kuma likitoci guda biyu sun tabbatar ba taɓa sanin ɗa namiji ba. Yanzu kuma ke kin ce wai ita ce ta faɗa tana da ciki, har Anti Laila ta kama ta a ɗakin mijinta. Shin da me kuke so na karɓi batun nan? Idan ma dan ba a son zaman da take yi a cikin gidan ne aka jajibo mata miyagun abubuwa, ai na faɗa za ta bar gidan ko. Yanzu haka ma wataƙila ta isa da niyyar kwashe kayanta. Auren ma zan sa a warware shi, ko da kotu ta kama a maka shi idan ya ƙi bi ta lalama. Don haka dan Allah ku bar ni a haka, na gaji da jin abubuwan da ke hautsina min tunani kuma suna neman fasa min zuciyata da takaici. Na gaji gaskiya, a rufe zancen nan kawai tunda zan ɗauki matakin raba matsalar. Ya tashi ya bar wurin da sauri yana bubbuga kansa alamun baya cikin nutsuwarsa. Wani sabon kuka ne na ji ya bi kumatuna yana sauka a jikina. Ban daina kallon Umar ba har sai da na ga ya ɓace wa idanuwana. Zuciyata kamar ta fashe tsabar mahaukacin dukan da take yi. Tsananin firgici da tashin hankali da maganganunsa suka haifar min, domin a take na ji duniyar ta yi min mugun faɗi sanadin rikidewar Umar zuwa goyon bayan Sakina. Ina jin tamkar an yage min rigar zumuncin da ke tsakaninmu mai tsananin ƙarfi. Shin da wacce kalma zan fahimtar da Umar Sakina ce silar hargitsa masa kwanya? Na ƙare maganar hawaye wani na korar wani, cike da zallar takaicin kowa da kaina nima. Kafin Binta ta bani amsa cikin fushi, alamun ita marinta ya gama ɓaci ta kai bango. Ki ƙyale shi mana, idan ma tunaninsa sharri ne muka yi mata, ai gaskiya za ta bayyana kanta, saboda ramin mugunta zurfi ne da shi, kuma ramin ƙarya ƙurarre ne, duk wanda ya gina shi wani lokacin shi yake faɗawa. Matukar haƙƙi yana rayuwa a tsakani. Ban so Nura ya bi bayan rashin mutuncinta ba, na so ya fahimci abin da ya dace ya sani daga bakina, amma babu komai. Su haɗe min kai, dama can ne kaɗai Ammi ta haifa, su ne ciki ɗaya, ni kuma bare. Na ƙare maganar cike da jarumta, duk da zuciyata tana karyewa saboda ganin na zama gaya, ba ni da kowa sai Allah, domin su ne na saba da su a matsayin 'yan uwana na haihuwa, kuma su ne suke ƙoƙarin ture ni daga jikinsa akan wasu dalilansu na banza. Mama kuma da za ta share min hawaye idan na yi kuka, ita ma ta kanta take yi. Nura da zan koka wa damuwa ta ya rarrashe ni, shi ma ya nuna min iyakata. Binta ma da ta zama min kawar rufin asiri a daidai lokacin bakinta nake gani, saboda maganganun da ta yi a ƙoƙarin kare ni, ta faɗi abin da na ji kamar ta daɓa min wuƙa ne a ƙahon zuci. A dalilin jingina wa Nura Sakina a matsayin matarsa, wacce ta ce shine da iko da ita fiye da kowa, kenan ɗaya muke ni da ita a wurinsa. Zancen zuciyata ya sa wani sabon kuka ya subuce min. Shiru Binta ta yi har na yi abin da na yi na haƙura dan kaina, domin wayarta ta janyo tana chatin tamkar bata san ina yi ba. Tsabar haushin da na ƙunsa ya saka na miƙe, jikina yana rawa, na nufi mazaunin da Umar ya ajiye motata. Cikin sauri na faɗa, Binta tana kwala min kira, na fice daga asibitin tamkar ban ji ba, duk da ta san na ji ta sarai. Gudu na shiga yi tamkar zan tashi sama bayan na kama hanyar da za ta sada ni da gida. Ina cinna kaina cikin gate ɗin gidan, na hango Sakina a jikin motar Nura rungume da hannu a ƙirji tana shara hawaye da ɗaya hannunta, yayin da shi kuma yake ƙoƙarin saka mata jakunkunan kayanta a but ɗin motar tasa. Kirjina ne ya haulu gudan 50-50, da ƙyar na yi fakin saboda hanzarin fitowar da nake yi. A guje na isa wurin su kamar wata sabuwar mahaukaciya. Haka na fusgo jakar kayan na wargar tamkar wata zakanya, na kai wa Sakina cafka a lokaci ɗaya, na rufe ta da duka ina faɗin, sai na kashe ki shegiya munafuka, sai na illata ki tunda kike son ganin bayana. Maganganun da na shiga haɗawa kenan daga bakina saboda zafin kishin Nura da takaicin rainin hankalin da take yi min bayan yawo da tunanin mutane da take ƙoƙarin yi a fakaice. Nura da Mansine suka yi nasarar shiga tsakani bayan na samu sa'ar jibgarta tun kafin a ƙwace ta. Ganin Nura ya sake ɗauko jakar da na wargar zai mayar a cikin but ɗin, na yi hanzarin isa wurinsa, na riƙe jakar ina cewa wallahi ba za ka saka a motar ka ba, kuma ita ma ba za ta shige ta ba, kamar yadda Umar ya bata umarni ta bar gidan nan, to ta tafi da kafafuwanta, ba za ka je ko ina ba, kuma dole ne ka sake ta ko kana so ko baka so, tunda da bakinta ta faɗa ba ta yi ciki ba, kuma likitoci sun tabbatar da babu wani ɗa namiji da ya taɓa saninta, don haka Munafuka ce, kada ka yarda da dukkan abin da za ta faɗa maka. Na tsane ki Sakina, na tsane ki, na tsane ki. Kukan da ya ci ƙarfi na ya sa na saki jakar da hanzari na bar wurin da nufin sake yi wa Sakina cafka. Zagaye harabar gidan muka shiga yi saboda ta ki tsayawa na kama ta. Kafin Nura ya isa inda nake ya riƙe ni cikin fushi yana haki saboda gudun da ya sha. Dan duk inda Sakina ta yi idan na bi ta shi ma bi na yake yi, saboda alamunsa ya nuna kamar baya so na sake dukanta ne ko kuma na yi mata wani ɗanyen aikin. Rikon da ya yi min ne ya sa na fara surutan zagin Sakina kala-kala. Ina nuna ta da hannu. A raina ina jin ina ma akwai wuka na soka mata ta mutu na huta da takaici. Jana ya shiga yi yana nufar ƙofar da za ta sada mu da cikin gidan ina turjiya tare da kururuwar faɗin, ba za ka ɗauke ta ba wallahi, idan ka saka ta a motar ka sai na muku illa daga kai har ita, azzaluma macuciya, ban yafe wahalar da na sha a kanki ba tun kina karama wallahi. Nasarar jefa ni da yayi a falon yasa na riƙe shi gamgam da niyyar na hana shi fita, amma ta ƙarfi ya wabce rikon da na yi masa ya nemi ficewa, ni ma na shiga kokawar sai na fita. Kasancewar ƙarfin mu ba ɗaya ba ne ya samu sa'ar tura ni baya ya fita tare da datse ƙofar ta gaban da makullin da ke jiki. Ihu na fasa ina ta kururuwar ba zai je ko ina da ita ba, amma hakan bai hana ni jin gunjin motarsa ba da kuma fitarsa ba. Da hanzari na nufi bakin tagar ƙofar na buɗe tare leƙa kaina ina surutai. Abin mamaki, Sakina na gani a gaban motarsa dodar yayin da yake ficewa daga gate ɗin gidan. Wani kululun bakin ciki ne ya taso min wanda ban san lokacin da na silale a jikin tagar ba ina salati kala-kala. Tsabar kaduwar da na shiga bayan takaici da haushin da suka cika min zuciyata. Na jima a wurin ina ta gunjin kuka na kafin na rarrashi kaina na yi shiru, saboda tuno su Mansi ba za su rasa jin sauti na ba bayan artabin da aka yi a gaban su, domin idona ya rufe a lokacin ba zan iya controlling kaina ba. Shiru na yi na ɗan lokaci ina sauke numfashi da ajiyar zuciya kafin na ji muryar Mansi a bayan tagar yana cewa, "Anti, wayarki ake ta kira tun ɗazu." Daga zaunen da nake na miƙa hannu a sama da nufin ya bani ba tare na yi dogon motsi ba, ya saka hannunsa cikin ƙarfen tagar ya zuro min ita a hannuna na damƙe. Kafin na sauke hannun nawa ta fara kuka, alamun wani kiran ne yake shigowa. "Ki dawo asibitin Hajiya, ga mama ta farfado sai kiran sunanki take yi." Wani irin sautin duka na yayi tsabar wani sabon tashin hankalin da ya kawo min ziyara. Maimakon na ji daɗin albishir ɗin da Binta ta yi min, sai labarin samun kan mama ya haifar min da tsoron ta ji abin da ke faruwa, saboda ban san a wanne yanayi za ta karɓi abin ba, duba da yadda ta yi min iyaka akan daƙile zancen ta hanyar nuna min ko bayan ranta Sakina ta haramta ga Nura tun ranar da na je mata zancen. Me yasa ban bi maganar mama ba na yi abin da ya dawo min da na sani? Tambayar da na wurga wa kaina kenan cikin raunin zuciya. Tsawon minti 5 ina juya abubuwan a raina kafin na shiga kiran Bintan, jikina yana rawa, ƙirjina yana bugawa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zan faɗa maka duk sirrin da ke zuciyata abadan